Mai akwai ka gane, idan kai gida 30 cikin guda za ka je ka kwana, a ɗaki guda ka kan kwan, a kayan gado guda ɗai, a gefen gadon ka kan kwan. Haka nan wanda bai da komai gida guda za ije ya kwana, a ɗakin guda ikan kwan, a kayan karaunu falle. To in gari ya waye ta nan duka danganta kanku daidai. A danganta kanku daidai. Kai mai akwai ka gane, in kana taƙamar akwai ne, ba ka sanya hula 10 a kan ka kai ɗai, ai da an gano ka sai a ce na ya taɓu, sai dai ka sa guda ɗai. Haka nan wanda bai da komai, shi ma isa guda ɗai, middin ka dubi kanka, sannan ka dubi kansa, ta nan kun kama da juna. To malam idan ka duba ta nan da ka danganta kanku daidai. Kai mai akwai ka gane, in ba ka ɗan misali da nonon silai 30 da nonon kwabo 30, in an haɗa ka gane sai ka ga dai farinsu ya zo ɗai. Kai mai akwai.
A labarun na daren yau, za ku ji cewa gwamnatin jihar Katsina ta kashe fiye da dala 200,000 wurin sayan kayan kiwon lafiya da kayan amfanin asibitoci. Gwamna Dikko Umar Radda ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na samar da kayan more rayuwa a makarantu. Haka kuma za ku ji cewa shirin gangamin yaƙin neman zaɓen Tinubu Dikko da aka yi wa lakabi da 774 ya ƙaddamar da wanda za su jagoranci shirin na ƙananan hukumomin jihar Katsina. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai kai tsaye tare da ni Jamilu Samaila Dandana. Ga labaran. Dubban marasa lafiya a jihar Katsina za su amfana da yunkurin gwamnan jihar Dikko Umar Radda ya yi na raba magunguna da samar da kayayyakin aikin kiwon lafiya. Raban kayan ya wakana ne ƙarƙashin kulawar ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Katsina. Awal Halliru na da cigaban rahoton.
Gwamnan Radda ya sanar da cewa wannan ɗauki wani sabon misali ne a cikin ƙoƙarin gwamnatinsa na sake farfaɗo da yadda ake aikin kula da lafiya a faɗin jihar. Ya ce kayan aikin da aka saya ta hanyar shirin na SWAP na da darajar dala 200,000. Gwamnan ya jaddada aniyar gwamnati na tabbatar da cewa asibitoci suna da isassun magunguna gami da kayan aiki na na'urorin zamani domin tabbatar da ingantaccen tsarin lafiya ga mutanen jihar. Sakatariyar zartaswa ta hukumar samar da magunguna ta jihar Katsina, Fatima Shu'aibu Kurfi, ta bayyana cewa tallafin da aka samu a baya daga shirin lafiya na Project Care da na World Medical Relief ya riga ya kawo kayan aikin asibiti sama da 10,000 ga jihar. Ta kara da cewa gwamnatin jihar ta kuma samar da naira miliyan 115 a ƙarƙashin shirin haɓaka abinci a Najeriya domin sayan kayan abinci mai gina jiki ga yara da mata masu juna biyu da kuma masu shayarwa. Awwal Halliru, labarin NTA.
A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Katsina ta jaddada aniyarta na yin aiki tare da ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun al'umma domin inganta walwala al'ummar jihar. Mataimakin gwamnan jihar Faruk Lawal Jobe ne ya bayyana haka yayin ƙaddamar da ayyukan more rayuwa a wasu makarantun firamare. Awal Halliru na da cigaban rahoton.
Mataimakin gwamnan ya jagoranci kaddamar da ayyukan na samar da ababen more rayuwa a makarantar firamare ta Waziri Zayyana da ke Rafin Daɗi da kuma makarantar firamare ta Farin Yaro, duka da ke cikin birnin Katsina. An kuma kaddamar da ayyukan samar da ruwa guda biyu a makarantun domin magance ƙarancin ruwan sha. Ya jinjina wa wanda ya ba da tallafin bisa goyon bayansa ga harkar ilimi daidai da tsarin gwamnatin Radda na gina makomaku.
Gwamnati na bakin ƙoƙarinta wajen yin duk abin da ya dace.
Kuma duk jama'an nan ku shaida ne abubuwan da mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD wani ya yi cikin shekara 2 kaɗai, sai da ya ragada jihar nan da ayyuka wanda ido zai gani.
Wannan gidauniya za ta ci gaba da jajircewa dare da rana domin tabbatar da cewa kun samu nasarar zaɓe mai tunkare mu na 2027.
Waɗanda suka yi jawabi a wurin taron, ciki har da kwamishinan ma'aikatar albarkatun ruwa ta jiha Manir Ayuba Sullubawa da ɗan majalisar dokokin jihar mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina Aliyu Abubakar Albaba, sun buƙaci sauran masu hannu da shuni da su tallafa ma ƙoƙarin gwamnati a fannin ilimi da samar da ruwan sha da sauran muhimman fannoni na tattalin arziki. Awwal Halliru, labarin NTA.
Shirin gangamin yaƙin neman zaɓen Tinubu da Dikko da aka yi wa lakabi da 774 ya ƙaddamar da masu kula da shirin a ƙananan hukumomin jihar Katsina. Ƙaddamarwar na daga cikin yunkurin shirin na haɗa kan al'umma domin zaɓen jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027. Ga fasarar rahoton Usman Gambo.
Ƙaddamar da shirin ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin shugaban shirin na ƙasa, Abba Ɗayyabu Safana. Ana sa ran jagororin za su yi tsayuwar daka wajen neman magoya baya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamna Dikko Umaru Radda.
Manufar wannan ƙungiya shine don mu ga cewa jam'iyyar APC, 'yan takarkarunta tun daga Bola Ahmed Tinubu har zuwa 'yan majalisar jihohi, Allah ya ba su dama sun ƙara komawa bisa kujerunsu.
Ƙungiya, abinda za mu sa gaba yanzu, yadda za mu nemi nasara, mu shiga lungu, mu shiga sako, dama ana yi. Mu ƙara shiga lungu da sako domin ganin nasarar wannan jam'iyya tamu, tun daga mai girma shugaban ƙasa har abin da ya kama ɗan majalisar jiha da zaɓen da zai kama na 2000.
Duk masu kawo ƙungiyoyin nan masu jam'iyyar mu ne a zuciya, masu son su taimaki jam'iyyar mu ne, kuma suna ganin jam'iyyar mu ta yi rawar gani ne yasa suke son jam'iyyar mu ta ci gaba da mulki a Najeriya da kuma jihar Katsina.
Don haka ne ma waɗansu daga cikinsu suka ɗauki ɗaumarar sauke waɗannan nauye-nauye don ganin jam'iyyar APC ta yi nasara.
Kasan sai an sha wuya akan sha daɗi, amma dai tunda jama'a, alhamdulillahi, za mu tashi tsaye ƙarƙashin wannan ƙungiya, mu je mu faɗakar da jama'a, mu nuna musu manufofin wannan ainihin ita jama'iyya da kuma yadda za a, insha Allah, muna ganin wannan zaɓe, in Allah ya da za a samu nasara insha.
Ai maganar Alhaji Tinubu, insha Allah lokaci ake jira, insha Allah. Insha Allah ba mu da matsala akan maganar zaɓen Ahmed Bola Tinubu, musamman a nan jihar Kaduna.
Shirin na 774 zai yi aiki ne a jihohi 36 na Najeriya.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sabunta wa'adin babban daraktan gidan talabijin na ƙasa NTA da kuma shugaban hukumar dillancin labarai ta ƙasa NAN. A bayanin da mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Bayo Onanuga kan yaɗa labarai da tsare-tsare ya fitar, ya bayyana cewa shugaba Tinubu ya naɗa Saliu Abdulhamid Dembos na NTA da Ali Muhammad Ali na NAN a watan Oktoba na shekarar 2023, inda wa'adinsu na biyu zai fara 20 ga watan Oktoba na shekarar 2026. Saliu Abdulhamid Dembos, wanda ya fito ne daga Yola, jihar Adamawa, ya riƙe shugaban ƙungiyar ma'aikatan rediyo da talabijin. Ya fara aiki ne a matsayin mai sanarwa NTA Kaduna bayan kammala hidimar ƙasa a shekarar 1989. Ya taɓa zama babban manajan NTA Lokoja da kuma NTA Kano. Shugaba Tinubu ya buƙaci shugabannin biyu da aka sabunta wa'adinsu su yi aiki tukuru wajen cika manufofin hukumominsu da kuma tallafawa ajandar sabon fata na gwamnatin tarayya. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Radda ya taya babban daraktan NTA na ƙasa Saliu Abdulhamid Dembos murnar sabunta masa wa'adin aiki na shekaru 3 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na gwamnan Ibrahim Kaula Muhammad ya fitar, ya bayyana cewa gwamnan ya bayyana sake naɗa Dembos ya nuna amincewa da shugabancinsa da kuma sauye-sauyen da ya kawo a NTA. Ya kuma yabawa shugaba Tinubu kan naɗa ƙwararrun ma'aikata domin inganta ayyukan gwamnati.
Hukumar ƙidaya ta ƙasa na ci gaba da gudanar da aikin rajistar haihuwa da mutuwa ta na'ura a jihar Katsina. Kwamishinan hukumar mai wakiltar Katsina, Farfesa Sabiu Isa Raɗa ne ya bayyana haka yayin zantawa da manema labarai game da shirin. Muhammad Ibrahim na da ci gaban rahoton. Shirin rajistar haihuwa da mutuwa ta na'ura wani shiri ne da aka tsara domin samar da sahihan bayanai da za su taimaka wajen inganta tsare-tsaren gwamnati. Kwamishinan ƙidayar jama'a mai wakiltar jihar Katsina ya bayyana cewa sama da haihuwa 672,968 aka yi wa rajista a shekarar bana.
Lokaci ya yi a ƙasar nan da za a riƙa amfani da kimiyya wajen rikodin haihuwa da rasuwa da sauran abubuwa masu muhimmanci na ƙasa. Saboda duk duniya kusan haka ake yi. Idan ana so a ba ɗan ƙasa 'yanci, cikakken 'yanci yadda zai samu abubuwa da yawa kamar ilimi, taimako, tallafi, kiwon lafiya da sauran abubuwa da yawa. Ƙasashe da yawa ba za ka samu ba sai lokacin da aka haife ka an sa ka cikin record na haihuwa.
Ya bayyana cewa rajistar mutuwa cikin kwanaki 60 kyauta ce, yayin da rajistar haihuwar yara 'yan ƙasa da shekaru 5 ita ma kyauta ce.
Akwai health facilities su ma wanda ake wannan registration. Kila inda aka haifi yaro, a wannan inda aka haifi yaron asibitin akwai mutanen wanda suke zaune, su ma suna ba da wannan service na registration, su yi registration na yaro kuma su ba shi certificate.
Ba abu ne da za a ce National Population Commission za ta yi ita kaɗai ba. Akwai buƙatar, aka ce hannu da yawa maganin ƙazamin miya, akwai buƙatar kafofi da yawa su shigo: gwamnatin jiha, gwamnatin ƙaramar hukuma, ƙungiyoyi masu zaman kansu, ƙungiyoyin waje, UNICEF, United Nations Organization, ga su nan dai, da kuma mutanen da ke da masaniya kan technology su shigo su taimaka, kowa ya ba da gudunmawa a yi wannan nasara.
Ya jaddada cewa nasarar shirin na buƙatar haɗin gwiwa kowa, yana mai cewa yin sahihiyar rajista zai taimaka wa gwamnati wajen tsara yadda za ta biya buƙatun al'umma yadda ya kamata. Jamilu Samaila. Masu kallon mu, yanzu sai labarin wasanni tare da Ahmad Jamilu.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ɗan Mana FC ta jihar Katsina ta lashe gasar ƙasa kashi na biyu ta 'yan ƙasa da shekaru 19 ta shekarar 2026, lamarin da ya ba ƙungiyar damar samun gurbin buga gasar ƙasa mataki na ɗaya a kakar wasa mai zuwa. A gefe guda kuma, Kano Pillars ta ci gaba da shirye-shiryenta gabanin kakar wasa, inda ta samu gagarumar nasara da ci 2-0 a kan Sporting Supreme, wasan da aka buga a filin wasa na Sani Abacha da ke Kano. A wani wasan sada zumunci na shirye-shiryen kakar wasa, Sai Masu Gida ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da ci 3-1. A ƙasar Ingila kuwa, an fara gasar Firimiya inda Manchester United ta fara kakar wasan da sakamakon da ba a yi tsammani ba bayan da ta sha kashi a hannun Hull City da ci 2-0. Ita kuwa Manchester City ta samu nasarar doke Bournemouth da ci 2-1, yayin da Liverpool da Newcastle United suka tashi kunnen doki da ci 2-2. A gasar La Liga ta ƙasar Spain, Atletico Madrid ta kasa samun cikakkiyar nasara bayan da ta sha kashi kunnen doki da Villarreal. A nata ɓangaren, Barcelona ta yi wa sabuwar ƙungiyar da ta samu shiga gurbin buga gasar, wato Elche, bugun rabani da yaro bayan ta lallasa ta da ci 5-0. Daga Katsina, Jamil Ahmad, labaran NTA.
Masu kallon mu, iyakacin labaran kenan cikin harshen Hausa. Jamilu Sama da ɗanɗana ke cewa mu kwana lafiya.
The news tonight. Katsina State government spends more than $200,000 on health equipment and medical consumables. Governor Radda reaffirms commitment to provide infrastructural facilities across learning institutions in the state. Plus, Project 774 for Tinubu Dikko inaugurates local government coordinators in Katsina.
Good evening, viewers, and welcome to NTA Katsina News at 7. I am Juliana Usman with the news tonight. Remember to join NTA Katsina on social media handles on Facebook at NTA Katsina 8 and on YouTube at NTA Katsina 8. And now the news in full. Thousands of patients in Katsina State are set to benefit from a major intervention in the health sector as Governor Dikko Umar Radda flagged off the distribution of essential drugs and modern hospital equipment to general hospitals across the state. The distribution exercise was coordinated by the State Ministry of Health through the State Drug and Medical Supplies Agency under the Sector-Wide Approach Program, SWAP. Government House correspondent Awal Haliru reports.
Governor Radda announced that the intervention marks another step in his administration's drive to revamp healthcare delivery across the state. He stated that equipment procured through the SWAP program is valued at 200,000 United States dollars. The governor emphasized government's commitment to ensuring that hospitals are adequately stocked with medicines, consumables, and modern equipment to guarantee quality and timely healthcare for residents.
First of all, I will thank all the health institutions under the Ministry of Health and the staff for the effort they have made to make Katsina to achieve this kind of support.
When this administration come on board, you come with your roadmap toward achieving for the better life and good people of Katsina State. There is a reform, and we see the impact of reform.
The Executive Secretary of the State Drug and Medical Supply Agency, Fatima Shu'aibu Kurfi, noted that the previous support from Project Care and World Medical Relief had already delivered more than 10,000 hospital equipments to the state. She added that the state government has also released 115 million naira under the Accelerating Nutrition Results in Nigeria project to promote nutrition commodities for children, pregnant women and nursing mothers. Awal Haliru, NTA News.
The Katsina State government has reaffirmed its resolve to work with organizations and individuals to promote the well-being of the people of the state. Deputy Governor Farouk Lawal stated this during the inauguration of facilities to improve the learning environment in some primary schools in the state capital. Government House correspondent Awal Haliru once again reports.
The Deputy Governor led the inauguration of infrastructure projects at Waziri Zayana Model Primary School, Rafindadi, and Farinyaro Primary School in Katsina Metropolis. Two water supply projects for the schools were also inaugurated to address the shortage of water. He appreciated the donor for the support to education aligned with the Building Your Future agenda of the Radda administration.
Gwamnati na bakin ƙoƙarin
Our government remains fully committed to doing what is right, and all of you here are living witnesses to what His Excellency the Governor of Katsina State, Malam Dikko Umar Radda, has accomplished for our state in just 2 years. These are achievements you can see.
Wannan gidauniya za ta ci gaba da
As a foundation, we will keep working tirelessly day and night to ensure your success in the upcoming election.
Samu nasarar zaɓe.
Speakers at the event, including the State Commissioner for Water Resources, Manir Ayuba Sullubawa, and the member representing Katsina Local Government at the State House of Assembly, Aliyu Abubakar Albaba, urged other well-to-do individuals to complement government efforts in education, water supply, and other critical sectors of the economy. In Katsina, Awal Haliru, NTA News.
The National Executive Leadership of Project 774 for Tinubu Dikko 2027, led by Dayabu Abba, has inaugurated 34 local government coordinators in Katsina State. The inauguration is part of efforts to mobilize support for the APC and ensure the party retained its mandate at both the state and federal levels in the 2027 general elections. Usman Gambo reports.
The inauguration, presided over by the national executive leadership of the project, Abba Daibu Safana, is aimed at mobilizing support for the APC and its candidates ahead of the forthcoming elections. The coordinators are mandated to move across the states to mobilize support for President Bola Ahmed Tinubu and Governor Umar Dikko Radda.
It's aimed at mobilizing people for the upcoming general election so that APC will win the election.
At least we are expecting almost close over 500,000 votes from these states.
And we believe that, inshallah, by God's grace, the APC will emerge winner in the coming election 2027.
Some of the newly inaugurated coordinators reaffirmed their commitment and determination to deliver on their mandate, assuring the APC of victory in their respective areas during the forthcoming elections.
We are going to mobilize our people to vote APC from president up to State House of Assembly members.
Ai magana.
We are just waiting for the time of election of President Bola Ahmed Tinubu and Governor Dikko Radda. Re-election is sure, inshallah.
The Project 774 is an organization operating across the 36 states of the Federation and the Federal Capital Territory with the objective of canvassing support for APC candidates. In Katsina, Usman Gambo, NTA News.
President Bola Ahmed Tinubu has renewed the tenure of the General Director of the National Television Authority and the Managing Director of the News Agency of Nigeria, NAN, for another 3-year term. President Tinubu first appointed Abdulhamid Salihu Dembos of the NTA and Ali Mohammed Ali of the NAN on October 20, 2023. Their second term will begin on October 20, 2026. Salihu Dembos from Yola, Adamawa State, is a former national president of the Radio, Television, Theatre and Art Workers Union, RATTAWU. He previously served as Executive Director of Marketing at the NTA after his retirement in 2017. He joined the NTA as an announcer at the Kaduna station after his National Youth Service in 1989. He rose through the ranks and at various times served as general manager at NTA Lokoja and NTA Kano. He retired as the acting zonal director, NTA Kaduna Network Center in 2017. Ali Muhammad Ali is a veteran journalist and media manager with over 30 years of experience. He has taken keen interest in media evolution and content development in a digital world, meeting the needs of a diverse population with alternative news feeds. With a first degree in English from Bayero University, Kano, Ali also holds a graduate degree in International Affairs from Ahmadu Bello University. Katsina State Governor Dikko Umar Radda has congratulated the Director General of the Nigerian Television Authority, NTA, Salihu Abdulhamid Dembos, following the renewal of his appointment for another 3-year term by President Bola Ahmed Tinubu. In a statement issued by his chief press secretary, Ibrahim Kaula Mohammed, the governor described the reappointment as a clear vote of confidence in the leadership of the media executive. He said the renewal reflects the progress and reforms recorded in NTA under his watch, in line with the Renewed Hope agenda of the president. The governor commended President Tinubu for his commitment to deploying competent and experienced professionals to drive reforms in critical sectors of national life. According to him, the decision to retain Salihu Abdulhamid Dembos demonstrates the administration's focus on competence, continuity, and delivery of results in public service. The National Population Commission has commenced the electronic civil registration and vital statistics program to improve birth and death registration and provide reliable data for effective government planning. Federal Commissioner representing Katsina State, Professor Sadiq Isa Radda, disclosed this while briefing newsmen on the program. Mohammed Ibrahim has the full details.
The Electronic Civil Registration and Vital Statistic Program is an initiative aimed at providing reliable data for effective planning. The National Population Commissioner representing Katsina State says more than 670,968 births have been registered this year.
Every birth, death occurring in Nigeria is captured through a modern, efficient, and digitally enabled registration system. It is my distinct honor and privilege, on behalf of the National Population Commission, to formally announce the full commencement of the digital registration of birth and death on the VitalReg platform under the Electronic Civil Registration and Vital Statistics ECRVS system.
He explained that that registration within 60 days is free, while birth registration for children below 5 years is also free.
Akwai health facilities.
There are healthcare facilities where babies are delivered and birth certificates are issued.
Beyond technology, successful implementation requires deep collaboration. The NPC has officially signed a partnership compact on the decentralization and localization of birth registration and legal identity with the Association of Local Government of Nigeria, ALGON.
He stressed that the success of the program requires collective effort, saying accurate registration will help government plan effectively for the needs of the people.
Thank you for watching NTA Katsina News. This is all we can take on the news tonight. Do have a wonderful night rest. Good night.
Masu kallon gidan talabijin na NTA Katsina, barkamu da kasancewa a cikin shiri na Daga Fadar Gwamnati. Ni ne Awal Haliru a cikin shirin, sai ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda shirin zai gudana.
Bani kiɗan Dikko Radda, gwamna gwagware. Masu daka sun fi shiri da tabare. Duk kwamandan arewa ka wuce bore. Ga wuta ta fi mamaya ga kirari. Katsinawa muna kira ga masoya. Da yi wa duk addu'a.
Kuma muna roƙon jama'a da Allah, dan an yi gaisuwa ga His Excellency, da Allah a je a zauna. Ingarman doki ga mai girma gwamnan jihar Katsina.
Gwamna Dikko Umaru Radda kenan a garin Mashi lokacin na kaddamar da aikin hanya ta cikin gari wanda gwamnatin jihar ta bayar da aikin kwangilar daga ɓangaren shirin raya birane na gwamnatin. Gwamnati ta hasasa aikin hanyar ne domin fito da yankin karamar hukumar ta Mashi.
Na duniya. Gwamnan Katsina wanda ya iya. Gwamnati ruwan dare mai zaga duniya. Duk kai kaɗai ne a ta aiki wurin ita ƙauyuka. Karka talakawa na ta kowa takin zahar ɗaka. Gaban na ɓangaren ilimi gwamna ya tsaya. Yana ta tallafi kuma fanni na lafiya. Yana ta ba da jari da kuɗin kashin miya. Ayyukansa sun wuce ma ki bayyana. Sabon Bashir ta nemi na dutsen mane haka. Kwamishina na local government da ayyuka. Ya ce in yawa maka a duk mu jinjina maka. Irin ƙoƙarin da kai mana Allah ya yi maka. Gwamna a duk ba ragowa ko mu ya sani.
A jawabai daban-daban, shugabanni a yankin na karamar hukumar ta Mashi da suka hada da dan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Mashi da Dutse, Salisu Yusuf Majigiri, sun yi jinjina ga gwamnatin Dikko Radda bisa samar da wannan gagarumin aiki wanda zai fito da yankin karamar hukumar ta Mashi.
Wannan rana ta yau rana ce wanda ba za mu iya manta ba a tarihin mu na karamar hukumar Mashi. Rana ce da mai girma gwamna zai kaddamar da aiki na tagwayen hanya wanda ta fi cikin wannan gari namu na Mashi kilomita 3, kamar yadda kwamishina na ayyuka ya bari. A mai girma gwamna, wannan hanya da za ka yi a Mashi muna alfahari da ita, muna jin daɗi, kuma mun zama mu ne farkon misali, domin daga Daura har zuwa Katsina babu gari mai tagwayen hanya daga yanzu sai Mashi, sai dai an samu daga baya. To muna fatan wannan gari da za ka yi wannan hanya kuma ka sa mana sola da yan majalisa da kuma samu da sola ba. To ga shi mai girma gwamna zai sa solar street light kilomita 3 da bayan tagwayen hanya a bisa wannan babban hanya ta Daura zuwa Katsina, kuma Katsina zuwa Daura. Mai girma gwamna, wannan mazaɓa ta Mashi Dutse a wannan kaka ta 2023 zuwa 2027, to ka kulle mana ayyuka musamman na hanya. Ka yi hanya tun daga Shargalle ta kai Ingawa, ana bacci ake tafiya. Yau kuma gashi a Mashi, kwatar wannan constituency, za ka yi mana tagwayen hanyoyi. Saboda haka, bisa ga kaddara, bisa ga ikon Allah, bisa ga jagoranci na haziƙin gwamna, gwamna wanda mun san irin basirar shi da hikimar shi, mun san irin lissafin shi, lokacin da kake nema kai mai kuka, shi ya gama shirya da zai share ma hawaye. To muna fatan wannan hanya ta zama alheri ga al'ummar jihar Katsina baki ɗaya da ma Najeriya, musamman yanzu da muke da kuma hanyar jirgin kasa wadda ga ta nan tana bi bayan garin Mashi za ta kai har Maraɗi, ga ta bayan hanya a garin nan. To jama'a 'yan Mashi, karamar hukumar Mashi, a mai da buki da buki. Mashi da kiyashi suna da bambanci. Wani bai gane bambancin kiyashi da mashi ba, domin yana jin shi take karewa. Amma ita mashi, mashin nan ne wanda yake tunani wanda ake yaƙi da shi. Saboda haka da yardar Allah, 'yan Mashi za su yi amfani da mashin nan, mai girma gwamna, su yaƙo maka ƙuri'a wanda ba taɓa yi ba a tarihin siyasar Najeriya, insha Allah. An yi mana abin da ya kamata, mu ma kuma gaba ɗayan mu da yardar Allah kawo mu haɗe suke, za mu iya kai mu mu ga mai girma gwamna fallon nan da ake cewa bigo, to ya tabbata cikakken falle insha Allah. Bayan wannan fallon ma da sabon falle in Allah su. Muna fatan Allah cikin ikon shi, mai girma gwamna da tawagar shi, ya ba mu nasara, ya ba mu cin zaɓen nan da 2027 cikin sauƙi. Kuma wannan ayyuka da ake bazawa a faɗin jihar Katsina, a yi ayyuka, a ba da aikin yi, a taimaki ilimi, a yi aikin na ainihin kiwon lafiya, a kawo tsare-tsare daban-daban. Muna fatan Allah ya ci gaba da baka iko da ƙarfin gwiwa na yin wannan ayyuka na alheri. Allah ya ba wannan jam'iyya ta mu ta APC nasara tun daga ƙasa, daga sama, daga ƙasa, in Allah so.
Wannan ba shi ne karo na farko ba. Mai girma gwamna, ka sha zuwa karamar hukumar Mashi ka kaddamar mana da abin alheri, ba za mu manta ba. Ka zo ka gina mana tasha ta KSTA a lokacin da ake fama da tsananin tsadar mai, ake fama da kunci na tsadar rayuwa. Wannan tasha tana nan tana aiki, muna maka godiya, talakawan karamar hukumar Mashi suna godiya baki. Bayan wannan, a Noma, mai girma gwamna, ka taimake mu. An kawo mana takin noman rani kyauta, an kawo maganin feshi kyauta, an kawo injina masu amfani da hasken rana kyauta, an kawo iri na zamani irin albasa, irin tumatir, irin tattasai da sauran ire-iren noman rani da ake yi a wannan karamar hukuma ta Mashi. Ka ba da sako kuma mun isa tun wancan shekarar da bara da bana, dukkan al'umma wannan karamar hukuma suna maka. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Katsina, in mun garzaya ɓangaren ilimi, a wannan karamar hukuma muna da record, ka gina mana sababbin makarantu da waɗanda ka gyara. Yanzu muna da ƙididdiga ta aiki 100, aiki 96 a wannan karamar hukuma. Al'umma wannan karamar hukuma muna tare da kai babu dare babu rana. Da izinin Allah lokaci kawai muke jira. Allah ya ce hal jaza'ul ihsan illa ihsan. Da izinin Allah ya daga mana abin alkhairi, wallahi za mu gaida maka abin alkhairi. Amma zan yi amfani da wannan dama in ƙara kira gare ka, mai girma gwamna, ka yi haƙuri, ci gaba da haƙurin halayen yan adam, domin ɗan adam bai gode ma Allah da ya halicce shi. Allah ma ya ce shi bai ɗan adam ba mai godiya ba ne. Saboda haka babu inda za ka yi abin da ɗan adam zai gode. Amma duk da haka a jihar Katsina akwai masu godiya, akwai marasa godiya. Marasa godiya to ka basu da Allah, Allah zai sa maka izinin Allah. Muna tare da kai, masu godiya na tare da kai. Kuma in Allah ya yarda wannan karamar hukuma kan mu haɗe yake da ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar jiha da ni da nake jagoranci wannan karamar hukuma, mun haɗu abu ɗaya muke yi. In Allah ya kai mu 2027, tun daga sama har ƙasa kamar yadda Honorable Majigi ya faɗi, kuma tun daga ƙasa har sama babu gauraye, APC za a zaɓa sak. Dukkan waɗannan 'yan takara namu da izinin Allah za su koma kujerunsu.
Alhamdulillahi, muna ƙara yi ma Allah godiya da ya ba mu dama muka halarci wannan taro mai ɗimbin tarihi a wannan gari na Mashi, wanda gari ne mai tarihi wanda mai girma gwamnan jihar Katsina ya ziyarta a yau. A madadin masu martaba Sarkin Katsina da Daura, suna miƙa godiyarmu a madadin ƙaramar hukumar Mashi da ba ƙaramar hukumar Mashi akan wannan katafaren aiki wanda aka yi aka zo domin ƙaddamar da shi. Muna ƙara godiya ƙwarai da gaske. Sanin kowa ne mai martaba bayan nan ya yi tafiya, amma yanzu ina ganin ya dawo, wanda da za a je tarbar shi, amma saboda ya ba da muhimmanci a nan wanda da ina jin da yana nan da ya halarci wannan gari na Mashi, saboda yadda ake da shi da shi mai martaba Sarkin Katsina da mai martaba Sarkin Daura, yadda suke da Mashi da su ahal masarautar Mashi. To alhamdulillahi, mun gode ƙwarai da gaske. Muna tare da mai girma Iyan Katsina, yana ta ƙara ƙara godiya. Na ce ta ai ni yanzu a madadin mai martaba sarki ba za ka iya mana aikin gaba ɗaya duka dai, saboda alhamdulillahi wannan tagwayen hanyoyin mu already an wuce, sai wani abu muke nema. Girma gwamna, muna ma godiya ƙwarai da gaske, masu martaba na godiya ƙwarai da gaske. Babu shugaban da baya son ya ga ayyuka a cikin ƙasar shi. Wallahi ana jin daɗi ƙwarai da gaske, tun daga mu, tun daga magaddai, masu unguwanni, hakimai da su masu martaba da sarakuna, wallahi suna jin daɗin irin waɗannan aikace-aikace da ake, kuma suna bin irin wannan aiki kuma suna gani da kansu. Ni kaina na wakilci mai martaba sarki akan irin waɗannan ayyuka, buɗe hanya ina jin guda huɗu ne, wannan guda huɗu ne ina wakiltar mai martaba sarki. Mai girma gwamna, na yi wakilci ɗaya, biyu, uku, huɗu, saura tukuici da za ka bani wanda za ka bani a ƙasata. Na gode ƙwarai da gaske.
Gwamnan ya gudanar da ɗora harsashin gina hanyar mai tagwayen hannu da ke da tsawon kilomita 3 wadda wani sanannen kamfani zai gudanar. Ya umarci kamfanin da ya tabbatar da yin ingantaccen aiki Tare da kammalawa cikin lokacin da aka ƙayyade. Yana mai jaddada cewa mutanen Mashi sun cancanci ababen more rayuwa na gani a faɗa.
Jama'a na garin Mashi, assalamu alaikum. Yau Allah ya kawo mu cikin ikon shi da darajar shi da buwayen shi da yarda shi, ga mu a garin Mashi wajen kaddamar da aikin hanya mai tagwaye biyu wadda take da tsawo na kilomita 3, wanda ya ratsa garin Mashi, hanyar da ta baro daga Katsina zuwa Daura. Kamar yadda kuka sani, wannan hanya da za a gina ba hanyar kaɗai za a gina ba, za a sa mata hitila mai hasken wutar lantarki na tsawon kilomita 3 da ake gina. Wannan ana yin shi ne domin a faɗaɗa arzikin mutane, a kawo sauƙi ga masu bin hanyoyi, kuma a kawo haske domin inganta tsaro na al'umma da kuma masu ƙananan kasuwanci da suke bakin hanya, wanda za su samu wutar da za su rika haska kasuwancinsu har lokacin da suke so, na tsawon lokacin da suke son su yi a cikin garuruwa. Jama'a, wannan aiki aiki ne da aka zo a fara shi, ba a tsaya ba sai an gama insha Allah. Kamar yadda abubuwan nan kuke gani a jihar Katsina, ayyukan da muka fara wa'anda muke zaton za su ɗauke mu wasu tsawon lokaci, cikin ikon Allah, Allah ya sa mafi yawancin hanyoyin nan muna gama su kafin lokacin da aka ce za a gama aikin. Wannan ikon Allah ne. Sannan kuma duk ayyukan nan da muke yi da hanyoyin da muke ginawa da sauran ayyukan da muke yi, babu ɗan kwangilar da ke bin mu bashin naira 10, ana yi ana biya. Mune ma Allah godiya da wannan. Kuma kamar yadda aka sani, za mu ci gaba da zaƙulo ayyuka kowace ƙaramar hukuma da ke jihar Katsina na ganin an yi mata wani gagarumin aiki wanda zai canza rayuwa al'ummar da ke wannan ƙaramar hukuma. Wa insha Allahu wannan aiki za mu ci gaba da shi da izinin Allah cikin lokacin da Allah ya bamu na wannan shugabanci na jiha ta Katsina. Muna kira ga mutanen Mashi da cewa ku ba 'yan kwangilan nan haɗin kai da goyon baya domin gudanar da ayyukansu cikin lokaci. Kuma irin wannan aikin zai sanya a ɗan samu inconveniences wajen lokacin da ake yin aikin, amma idan mutane suka yi haƙuri, wannan inconveniences ɗin, daɗin da ke cikin aikin ya yi wannan ɗan matsatsali da ake samu a lokacin da ake gudanar da aiki. Da haka muna fatan a ba 'yan kwangilan nan haɗin kai da goyon baya. Sannan ko muna kira ga mutane na wannan ƙaramar hukuma, ku sa idanunku ga 'yan kwangilan nan, ku tabbatar da yadda aka ce aikin nan haka ake gudanar da shi. Ku tabbatar da cewa akwai quality ga wannan aikin, domin ku ne za ku amfana da wannan hanya. Muna fatan Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Shugabanni na siyasa da shugabanni na addini da shugabanni na sarauta da wannan yanki, muna godiya kwarai da gaske kan goyon baya da haɗin kai da ake ba wannan gwamnati. Da fatan Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Duk kwamandan arewa ka wuce bore, ga wuta ta fi mamaya ga kirari. Katsinawa muna kira ga masoya, ga yi wa duk addu'a maribanya. Ga akawal wanda ya wuce a musanya, mala'ala gwamna ka wuce a gidaya.
Tsakani ga Allah mun ji daɗi, mun yi godiya sosai. Muna ma gwamnan Katsina, Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya taimake shi, taimako na addinin Musulunci. Kamar yadda ya ga garinmu hanyoyi sun mace, kuma a yadda muke cikin garin Mashi, gari ne babba wanda hanya da a kaje nan bakin yara ma za ka ga wurin ya matse. Ya tsaya ya duba kuma Ya hanga ya ga zai faɗaɗa mana wannan titi namu da 'ya'yanmu da iyalanmu har jikokinmu su samu.
Dama dai muna mafarkin wannan aiki tsawon wasu lokuta, kuma Allah cikin hikimar shi mafarkin ya zama gaskiya. Mu ma mun shiga jerin wato urban, semi urban birane, wato mun shiga birane masu tasowa. Yanzu garinmu ya samu tagwayen titi, to wannan yana nuna gari ya zama babban gari.
Godiya ba ta da adadi akan wannan aikin, saboda wannan aikin ba 'yan Mashi kaɗai ya taimaka ba. Duk wanda ke Daura Zone ko kuma birnin Daura, wannan aikin ya taimake shi, saboda aiki ne wanda zai kawo ci gaba sosai, musamman zirga-zirga da ake da ababen hawa, saboda aiki ne mai hannu biyu, saboda nan hannun da nan hannun, insha Allahu, ko da buge yara da meye da sauransu da 'yan gwab ke yi wanda ke wuce, insha Allahu ya kawo ƙarshe. Godiya ba ta da adadi, saboda shi dama mai girma gwamna irin wannan ayyukan na alkhairai wanda suke taba ƙasa su ne shi ne yake yi, insha Allah.
To a ɗaya ɓangaren kuma, majalisar zartaswa ta jiha a zamanta karo na 13 ta tattauna tare da amincewa da wasu ƙudurce-ƙudurce da suka shafi ɓangaren bunƙasa ilimi da sauyin yanayi da kuma samar da gine-gine. Gwamna Dikko Umaru Radda ya jagoranci zaman majalisar karo na 13.
Also wishing you well. And may Almighty Allah guide you.
Da yake yi wa manema labarai bayani bayan taron, kwamishinan yaɗa labarai Dr. Bala Salisu Zango ya ce majalisar ta yi nazari tare da amincewa da wasu shawarwari da aka gabatar da nufin inganta harkokin gine-gine da ilimi da kuma walwalar jama'a.
Zamanta na yau, majalisar zartarwa ta jihar Katsina ta amince da a biya diya ga jama'a da aikin titi wanda ya tashi daga Unguwa Albaba ya ɗire ta Unguwa Alƙali ya shafa. Wannan kuɗi sun kai kimanin miliyan 519. A kuma wannan zaman, ita wannan majalisar ta zartarwa ta amince da kirkiro wani shiri na scholarship, wato ɗaukar nauyi na ɗalibai, wanda yake is a subject base, wato instead of wanda ake yi ga baki ɗaya, za a ɗauki wa'ansu kwasa-kwasai masu muhimmanci sosai ga rayuwar jama'a a mai scholarship wadda za ta ba ɗalibai, musamman 'ya'yan talakawa, dama zuwa makaranta. A wannan shirin kuma, ita majalisar zartarwar ta amince da sake maido wannan shiri na Scholarship Trust Fund, wato ita wannan hukuma ta scholarship ta koma tana cin gashin kanta rana da ɗauki budgetary allocation a bata. So wa'annan su ne wa'ansu decision da aka zartar a zamanta da yau na majalisar zartarwa.
Yau zama da majalisar zartarwa ta jihar Katsina ta yi na 13 a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda PhD CON, an ba da damar hukumar KASEDA, Katsina State Enterprise Development Agency, ta wani program wanda ake kira da Catch Them Young. A wannan program ne wanda aka tsara domin ɗalibai waɗanda suke a secondary school. A wannan program yana da components a kusan biyu zuwa uku. Akwai TOT training da za mu yi wanda ake ce ma a koyar da wanda zai koyar. Za mu ɗauki malamai a dukkan secondary school da suke na gwamnati a faɗin jihar Katsina domin a yi masu training, su kuma za su koma a makarantunsu su dinga koya entrepreneurship. Akwai curriculum da za mu yi designing da dukkan wasu material da za mu ba da wanda zai taimaka domin gabatar da wannan shiri. A wannan shiri yana da matuƙar amfani ganin cewa yanzu zamani ya canza, ana encouraging, ana ƙarfafa gwiwar matasa a kowane level kan cewa su dage su koyi harkar kasuwanci. A wannan program za a yi shi ne kamar za a yi creating clubs, kuma insha Allah rabbi waɗannan clubs da za a yi creating a dukkan makarantu a KASEDA tare da ministry ta Secondary and Basic Education, tare da su za mu yi wannan program. Za mu dinga zagayawa domin mu tabbatar da yaran da aka ɗauka da kuma irin horon da ake ba su. Haka zalika akwai competition da za mu dinga yi duk shekara ko kwance duk bayan wata 6 domin mu ga abin da waɗannan yaran suka koya da kuma ganin yadda za mu taimaka musu wajen a tafiyar da harkar kasuwancinsu.
Masha Allah, na gode.
A ma'aikatar kula da muhalli, akwai memo ɗin da muka gabatar a madadin hukumar kula da zaizayar ƙasa wadda ake ce CUMA, inda aka tsara project guda 17 da za a yi su a local governments, wanda zai ci kuɗaɗe sama da naira biliyan 2 da miliyan 400. Mai girma gwamna ya amince da wannan, majalisa kuma ta rattaba hannu a kan shi, kuma ya ba da umarni a fara immediately. Wannan yana cikin alkawarin da mai girma gwamna ya yi da cewa ba za a bar wani ya samu matsala ba ta muhalli ko kuma ta wani ibtila'i. Shi yasa aka yi wannan ƙoƙari din. Hukumar CUMA wanda ke kula da wannan aiki da za ta yi waɗannan aiki ƙarƙashin kuma jagorancin ma'aikatar muhalli. Abu na biyu wanda ya shafi muhalli da aka tattauna kuma aka zartar a wannan karan shine wani shiri da mai girma gwamna ya kawo wanda ake ce ma KT1T, wato Katsina One Person One Tree. Duk mutumin da yake zaune a jihar Katsina yanzu ana targeting din a tabbatar ya shuka ya kuma kula da akalla bishiya ɗaya. Idan kowane wanda ke a jihar Katsina muka shuka bishiya ɗaya ɗaya, to nan da shekara ta 2030 za a samu bishiya miliyan 11 a cikin al'umma, wanda zai maganin matsaloli da dama da sauyin yanayi, ɗumamar duniya, a zaizayar ƙasa, kwararowar hamada da kuma samun matsalolin rishin ruwa a cikin rijiyoyinmu. Wannan program ɗin nan za a yi shi ne tun daga matakin ƙananan hukumomi, inda za a je har ward ward. A kowane wata za a zaɓi mutum kusan 200,000 waɗanda za a ba waɗannan bishiyoyi ɗin nan. Kowa za a ba shi bishiya guda biyar, wato dashe guda biyar. Za a kuma buƙaci mutum ya shuka ko ta shuka wannan dashe, kuma ba shuka kawai ba, a rene shi. Inda za ka shuka kai ka sani. Za a fara da mutum kusan 200,000 a wannan wata. Wata na tafi ma za a samu wasu mutane guda 200,000. Haka za a yi ta yi har sai an cimma wannan burin nan. Muna kira ga jama'a, wannan ƙoƙari da gwamnatin jihar Katsina da ke ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamna Malam Dikko Umar, a ba shi haɗin kai. Kula da bishiya, shuka da kula da ita addini ne.
Muhimman abubuwan da suka faru kenan a fadar gwamnatin jihar Katsina. Sai a kasance tare da mu sati mai zuwa domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin na Daga Fadar Gwamnati.
Cancanta aƙida manufa ita muke bi.
Bayan gwagware.
Ka da she ai kyawu ku ji har yayiransa.
Bayan gwagware.
Katsinawa dukanmu.
Ya zamo gwamna mu za mu ji daɗi matasa.
Gaskiya ata take kan gaba ko mai dadewa.
Mu bayan gwagware.
Ita ƙarya kwarami na tasawurin kurewa.
A rayuwarsa ta duniya, ɗan adam ka iya fuskantar kamuwa da cututtuka da dama ta hanyar mu'amalarsa ta yau da kullum. Ɗan adam ka iya kamuwa da cuta ta hanyar mu'amala da dabbobi ko ƙwari, ko kuma ta hanyar abinci da yake ci ko ruwa da yake sha. Don haka, sanin matakai na kariya da kula da kai daga kamuwa da cututtuka na da matuƙar fa'ida ga ɗan adam. Jiki da Jini shiri ne da NTA Katsina ta shirya don ilmantar da masu kallo da kuma ba su damar tambaya akan batutuwan da suka shafi lafiyarsu. Shirin na zuwa muku kowace ranar Laraba da ƙarfe 9 na safe. Lafiya uwar jiki, babu mai fishi da ke.
Shirin Hasken Musulunci muna gayyato malamai ne daban-daban inda muke tattaunawa akan maudu'i daban-daban da ya shafi addinin Musulunci.
Cewa duk wanda ya raɓa Alkur'ani sai ya samu daraja da ɗaukaka, ko ma menene, ko ba mutum ba ne ba. Na ba ku misali, ko jaka ce, jaka in dai an sa fefa ta Alkur'ani ciki, zaka ga ana girmama.
Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sa dukkan bukatunka su biya. Idan kana da wata buƙata a wajen Allah, kana so Allah ya baka kaza, baka da buƙatar sai ka daga hannu ka roki Allah, Allah ka bani kaza, kama salatin Annabi, Allah zai biya maka ta dalilin salatin Annabi.
Ladabi na addu'a, mutum ya tara hankalin shi wuri ɗaya, ya kuma nuna shi mabukaci ne ga Allah subhanahu ta'ala.
Zumunci abu ne wanda yanda Allah ya ce ka yi sallah, haka Allah ya ce ka yi zumunci.
Shirin da yakan zo muku ne duk ranar Juma'a da ƙarfe 6:30 na yamma. Ku kasance da mai gabatar da shirin.
Ni Aminu Ibrahim Dankama.
Ido
Babban ginshiƙi ne a rayuwar ɗan adam. Da shi ne ɗan adam yake fassara duniyarsa. Da ido ne ɗan adam ka iya yin tattaki, ma'ana ya zagaya duk inda yake so. Kai, har ma yakan iya yin sadarwa ta hanyar kallo da ido. Ido na gudanar da ayyuka da dama a jikin ɗan adam, kama daga sanda ya tashi barci har ya zuwa sanda zai koma. Ido na da matuƙar muhimmanci a rayuwar mutum, da su ne yake gani, don haka rashin ido tamkar mutuwar tsaye ce ga ɗan adam.
Shi ido, abinda muke cewa wata halitta ce wadda Allah ya yi, wadda take da amfani mai matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam, wadda rashin sa jikin ɗan adam wato yana iya janyowa dukkan jiki ya kasance amfaninsa ya ragu, wanda shi ke taimakawa wajen ɓangaren gani da bambance dukkan wasu al'amuran da suke.